Yanzu lokaci ne da za mu kawo muku labarai a taƙaice daga nan Ƙadiriya Rediyo Najeriya da ke gurbinta na intanet www.kadiriyaradio.com. Hakanan za ku iya bin mu ta shafinmu na Facebook Ƙadiriya Rediyo Najeriya. Har yanzu jam'iyyun hamayya na ci gaba da ƙaƙa-ni-kaya kan yunƙurinsu na haɗewa wajen guda. Har yanzu jam'iyyun hamayya na ci gaba da ƙaƙa-ni-kaya kan yunƙuri na haɗewa waje guda domin tunkarar zaɓen shekarar 2027. A baya-bayan nan an jiyo tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi na nesanta kansa da duk wani yunƙuri da ake yi na haɗakar jam'iyyar yanzu, kodayake a baya ya musanta hakan a wata sanarwa da ya fitar. A watan Janairun da ya gabata ne wasu jigajigan 'yan siyasan ƙasar nan suka yi wani taro a ofishin jam'iyyar SDP, wanda ake tunanin ba zai rasa nasaba da tattaunawa ba yadda za a yi haɗakar. A baya ma an ga tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El-Rufa'i, wanda a yanzu yake adawa da gwamnatin Tinubu, a harabar jam'iyyar ta SDP a wani abu da suke hasashen komawa jam'iyyar, kodayake bai bayyana hakan ba. Ana ci gaba da tafka muhawara kan kiran da ƙungiyar Yarbawa zalla ta yi wa take buƙata da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta sakin jagoran IPOB Nnamdi Kanu. Tsagin ƙungiyar da ke ƙarƙashin jagorancin ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da suka fitar. An dai san ƙungiyar wajen fafutukar kare muradun Yarbawa, wanda hakan ya sa wasu da suka fara tunanin akwai wani auren siyasa da ake yunƙurin haɗawa tsakanin Yarbawa da ƙabilar Igbo. To a nan muka kawo muku ƙarshen taƙaitattun labarai daga nan Ƙadiriya Rediyo Najeriya da ke gurbinta na intanet www.kadiriyaradio.com. Hakanan za ku iya bin mu da shafinmu na Facebook Ƙadiriya Rediyo Najeriya. Ni Amina Sabo Tarauni nake cewa mu huta lafiya.